Assalamu alaikum masu kallon mu, muna muku barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, yanzu abin da ake yayi a duniya, abin da ya kasance ruwan dare, ya zama abin da yake shine abin da matasa da yawa suke domin rufa kansu asiri, shine crypto. To, crypto kamar yadda muka sani duniya ce mai girma, kuma abu ne mafi sauƙi a damfari mutum, domin akwai tokens da yawa da suke fitowa wanda za su kasance marasa inganci, ko kuma a'a, shi wanda ya yi token ɗin mugu ne, yana so ne da kun ɗan saka kuɗinku a mintuna kaɗan ya kwashe, ko kuma wani sai ya sa token ɗin a matsayinsa na ya blocking ɗin users, za su siya amma ba za su siyar ba. Wani kuma zai sa shi ya zama honeypot. To ga shi nan dai kowa da irin nasa matsalar. To akwai bot bot da yawa da aka ƙirƙira a yanzu a duniyar nan tamu domin a iya bambance token mai kyau ko mara kyau. To za mu yi bayani ne akan TTF bot da yadda ake amfani da shi da wannan wallet kenan. Ok, sorry, ina wallet ɗin tamu take? Wato wannan wallet DEX Screener da za a yi amfani da shi. To abu na farko shine, kamar yadda muka sani, wannan ita ce DEX Screener, ga ta na buɗe ta. To idan aka buɗe DEX Screener kamar haka. To amma da Allah kafin mu yi nisa, wanda bai subscribe ba yayi subscribe, sannan da Allah ina buƙata a yi min sharing bidiyo na, sannan kuma ban yarda a sauke min bidiyo na a waya ba, saboda kamar yadda kuka sani wannan a doka ma bai kamata ba. Akwai copyright ɗina akan bidiyo. Kawai dai idan ka ji daɗin bidiyo, ina da buƙatar ka yi wa 'yan uwanka sharing domin su ma su zo su amfana. Shine kawai ta nan zan gane cewa kuna jin daɗin kasancewa da ni, sannan kuna jin daɗi. Duk wanda kuma yake da tambaya zai iya min tambaya akan wani abu da bai gane ba a cikin bidiyon. To kamar yadda muke gani, wannan gasu nan duk tokens ne gasu nan. Wannan awa 10 da ta wuce ba yake da suna, sunan channel ne, ga Pi awa 4 da ta wuce, ga Mejo, ga Lus, ga su nan, ga su nan, ga su nan dai sun fi guda miliyan nawa za ka gaggan su. To idan muna so mu ɗauko contract address, za mu yi amfani da contract address, ma'ana abin da nake nufi. Kamar yadda muka sani, za a ɗauki contract address, za mu danna kan token guda ɗaya. To ga wani ACT, bari in danna shi, na buɗe shi. To daga lokacin da na buɗe, a can sama, ina nufin a can sama nan gurin kenan, sorry, a nan gurin kenan, gurin ACT ɗin inda nake kewayewa, kun gani? Ga shi nan, bari in muku alama ku gani. Ga wani abu nan, abun alamun kwafi. To ta nan ma mutum yana iya kwafi. Mutum yana iya yin kwafi ta nan gurin. Bayan ka yi to, bayan nan kuma akwai gurare da yawa da ake yin kwafi, kamar a nan gurin kenan. Nan ma ana iya kwafi inda aka rubuta A nan gurin nan. Nan gashi nan, to nan ma in ka danna, gashi nan ACT a gefe an rubuta ka danna ka yi kwafi. To idan ka yi kwafi a nan ma successfully ka yi kwafi ɗin shi contract address ɗin da kake so ka yi bincike a kansa domin ka gane cewa shin wannan token ɗin mai kyau ne ko mara kyau. Mun ga token ɗin nan awa 24 da kwana 24, gashi nan created, kwanansa 24 da buɗewa. Kuma ga volume ɗinsa nan, na volume ɗinsa kenan a awa 24, a gashi nan yana reading dala 105 da ɗigo dala miliyan 1, miliyan 115 ne za a ce kenan. Eh, dala miliyan 115 a cikin 24 hours kenan. Gashi nan mutanen da suka sayayya, an siya na dala 58, dala miliyan 58, an sayar da dala miliyan 57. A iya minti 5 an yi cinikayya ta dala 150,000. Kun gani? A kansa. Kun ga za mu ce wannan token ai kamar mai kyau ne, kuma mun ga kamar yana ɗan mommotsawa. Ta yaya za mu gane mai kyau ne ko kuma a'a, shin an samu matsala? To bari in kwafi ɗin address ɗin kamar yadda na faɗa mana a nan, gashi na danna na yi kwafi ɗin address ko? To yanzu abin da za mu yi, zan tafi in yi minimizing kenan haka. Idan na yi minimizing, yanzu zan yi ƙoƙari in je in nemo Telegram ɗina. To amma minti ɗaya, bari mu buɗe Telegram. Yawwa, barkanmu da zuwa, na shigo Telegram ɗina. Wannan shine Telegram. A can sama kenan, a nan kenan inda nake taɓawa. Za ku ga abin searching, to sai in taɓa abin searching. Idan na taɓa abin searching zai buɗe kamar haka. To bari in clear, ko kuma ba sai na clear ba. Already na taɓa searching ɗinsa a ƙasa, amma inda za ka saurin ganewa sai kai haka TTF bot.
Ga wanda ma zai ba shi wahala gurin searching ɗin, zan yi dropping ɗin wannan link. Sannan ina ƙara gaya mana akwai WhatsApp group da muke da shi domin amsa tambayoyi da kuma ɗora mutane akan hanya akan wannan sabga tamu ta crypto currency kenan, wato ana magana akan DEX trade. Ba na fi bayani gaskiya akan DEX trade saboda nan ne gidan kuɗi. A nan ne yanzu za ka zama miliyoniya, kuma yanzun nan in baka yi ilimi ba ka shiga, za ka ƙona duka abin da ka mallaka. To gashi nan already ya ma bani. Kun gan shi, gashi nan an ce mai TTF bot ko? Wannan shine bot kenan wanda za ka duba sahihancin shi token ɗin, shin cewa idan na siye shi zan iya sayar da shi ko kuma a'a, idan na shiga na shiga kenan an cuce ni. To bari in buɗe shi. Gashi nan na buɗe. Sai ka da idan kai mai haka, ka ga me ya ce? Ka danna start kenan anan ko? Mun danna start. To gashi nan. Gashi an ce maka me aka ce a turancin? "Paste or forward contract address and get instant report." Kun ga gashi sun sauƙaƙa maka, sun ce kawai ka yi copy ɗin contract address na wani token da duk ka yarda da shi. Kana danna shi a ƙasa za mu baka bayani na wannan token ɗin da dukkanin abin da ya ƙunsa. To sai suka ce me? TTF bot can be used in private TM groups and channels. Sun ce za ka iya saka shi TTF bot kenan a cikin wani channel ɗinka, za ka iya linking ɗinsa da can kenan da ana pasting address direct zai ba su data ɗin abin da ake so. Suka ce for additional option or commands run, ka danna help. Gashi nan an ce tier free ne, ba a buƙatar komai a ciki, ba a buƙatar ka sa musu ko fuska gurin duba token, komai kyauta ne. To yanzu za mu zo nan gurin, a yi mana afuwa tunda already mun abin nan, yanzu za mu zo nan gurin kenan. Za mu zo nan. Ba za mu zo nan kenan gurin message kenan, sai muyi pasting address ɗin mu. Gashi na danne. Idan na danne shi, kun ga na danna gurin kenan ko? Sai in danna paste tunda already na yi copy ko? Sai in pasting kenan haka. Sai in danna send. A lokacin da na tura, kun ga ko ɗauke hannuna ban gama yi ba, me aka ce a nan gurin? "Looks clean to me." Wallahu looks clean to me. Abin da ta yi bayani a nan suka ce "looks clean to me." Na yarda da shi, ba shi da wata matsala. Wannan token ɗin mai kyau ne. Sai suka yi bayani. Okay, afuwa. A nan kun ga bayan ta ce bayani, ta yi bayani mai abin nan a ƙasa a nan mai kuma ta ƙara cewa ba mintable ba ne ba. Kun ga in kuka ga an ce coins mintable aka ce yes, to gaskiya ku ji tsoron sa. Tunda dai ba wannan bayanin muke ba, a nan gaba za mu yi bayani akan wannan. To nan ma sai ta yi bayani akan ga market cap, ga liquidity ɗinsa, ga 24 hour volume ɗinsa. A 24 hour volume kun ga gaba ɗaya ga abin da aka yi, 13% aka motsa. Kuma yana cikin wannan DEX by menene? Eye da Mavex da Photon. Shi ma gashi ga price ɗinsa a nan ta faɗa yanzu haka yadda yake a kasuwa. Kun gani? To duk bayan wannan ma a ƙasa kuma still fa sai da ta yi bayani ta ce ya yi 44x daga sanda aka sake shi. Duka a bayanan kuma gashi nan sun yi bayani. Me suka ce? Team wallet gashi nan, to holders suka yi bayani a nan holders ɗinsa. Muna da holder yanzu a kansa guda 200 da guda mutum 200,000, mutum 23,000 kenan suke holding ɗinsa. Sannan suka yi bayani suka ce top 10 ɗinsa suna holding 65%. Kun ga a nan ma sun yi bayani akan abin da top 10 ma suke holding kenan. To bayanan fa suna da yawa fa. To bari mu ɗauko wani token ɗin mu ƙara jarrabawa mu gani. Sai in yi minimizing kenan. Na shigo, ya take da suna DEX ɗina, bari in yi baya to. To bari in samu wani token ɗin mu gani. Bari mu canja, bari in je a new kenan, bari in taɓa can sama in je new trending don in gano sababbin token saboda masu ganin sabon token da ya fito wancan sa nawa da fitowa mutum ya ce zai shiga. To bari mu ga ya ake masa. Yawwa, bari in sa shi a newest.
Domin mu ga sababbin token fil-fil da suka fito, domin mu ga a nawa, domin mu gani. Yauwa, ga wani nan, kun ga me yake da suna, sakan ɗinsa nawa kenan da fitowa a duniya. Bari na fi jin daɗin aiki da Solana gaskiya, saboda ga wani soji, soji ko, bari mu buɗe shi. Sabon token ya fito, ina son in siye shi. Kun ga anan duk babu ruwana da ba abin da zan yi, zan zo nan kenan in kwafa. Na kwafa. Sai in zo in yi pasting a Telegram bot ɗina kenan. Gashi na yi pasting. Ina yin pasting shi kenan. Ta ce min looks clean to me, kun gani? Me suka ce a nan? Ya yi 12x. Daga launching ɗinsa kai ya yi 1x, gashi nan. Kun gani ko? Ya yi 1x. Ko? Kuma sun ce bakwai ko da four aka ɗauko shi. Kun gani, ga bayanai a kansa. To ku ɗan yi haƙuri, ina so in samo mana token ɗin da yake da ban tsoro ne. Kun ga anan ma a ciki sun ce mint, sun ce no ko? Kuma ina, sorry, TTA bot yake? Gashi nan ko, sorry. To bari mu nemo wannan. Ɗan yi haƙuri, ina so in nuna mana yadda muke. Wannan kun ga duk token ɗin ka siye shi, insha Allahu duk za ka iya siyar da shi kenan. To bari mu ci gaba da dubawa. Ina so in sami mai matsala domin in fahimci, in gane shi. Ga wannan Gogo, shi a base yake. Gogo ko? To bari in mana haka. Na kwafa. Bari mu je muyi pasting. Gani? Ya sai hancin sa yake. Ina ɗauke hannuna zuba ido mu gani. Sun ce mun is typing, tana typing, yana typing. Yawwa. To an zo inda nake so a zo. Yawwa, kun gani? Suka ce maximum wallet. Suka ce Gogo no honeypot. Ma'ana ba honeypot ba ne ba. Maximum wallet, Uniswap factory. External contract. Ga mu za mu ƙara duba guda ɗaya. To kun gani a nan ma gashi nan, bari mu copy contract address. Mun yi copy contract address kenan. To sai mu je ina Sol yake. Ina, yauwa, ga Telegram ɗinmu. Sai muyi pasting a nan kenan ko. Muna yin pasting shi kenan fa, aikin ba wahala. Kana gamawa za ka ga yana typing, ko minti ɗaya ba za a yi ba. Ka ga me ya ce maka a nan? Looks clean to me. Wannan ya yarda da shi cewa in ka shiga za ka fita kenan, ba a yi blocking ɗinsa ba, babu wani mummunan abu da tare da shi. Da da wani mummunan abu, kawai kana kallon nan ɗin nan zai ma bayani. To akwai abubuwa da yawa, da yawa, da yawa, da yawa da za mu dinga ɗauko ɗaya bayan ɗaya muna yin bayani domin mutanen mu su gane, su fuskanci yadda ake iya gane token mai kyau ko kuma mara kyau. Kaga wannan token ɗin ka shiga, sai dai idan a yi rug da kai ko kuma dev su fita ko kuma wani dalili. Amma wannan token mai kyau ne domin komai ya tabbata a nan cewa mai kyau ne. Mun duba duk abin da ya kamata mu duba. Kuma gashi anan an ce shi ma ba mintable ba ne ba, kuma liquidity ɗinsa 100% locked kenan ake nufi ko kuma me. Gashi nan dai holders ɗinsa yana da holders mutum 3,000, mutum 300,000, kun gani. To wannan token ne mai kyau. So masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta a yi mun like and subscribing. Sannan ina faɗa mana ban yadda a yi mun download bidiyo ba. In kuna so in tabbatar da cewa kuna jin daɗin bidiyoyi na, shine ku yi mun comment a cikin ƙasan bidiyo ɗina. Sannan akwai WhatsApp group da muke da shi da muna ɗan amsa tambayoyi lokaci zuwa lokaci da kuma abubuwa da zan sauke link na TTA bot ɗin nan a nan da link na WhatsApp group ɗinmu a ƙasan wannan bidiyo namu domin 'yan uwa su amfana. Mun gode, mun gode. Ina fatan za ku yi like da subscribe. Sai anjima, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.